Saboda a bana, saboda halin da ake ciki a duniya, ya sa ba za su zo za a samu damar yin wannan taro a bainar jama'a ba. Shi yasa al'umman garin Kugwi suka roƙi Maulana Shehi domin ya gabatar musu da wannan maulidi na tsawon awa guda domin a nuna wa jama'a su saurara ta kafofin yada labarai. Akarmakallahu, barka da zuwa.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Akarmakallahu, a shi wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake a garin Kugwi, kowane shekara ake yin sa. Akarmakallahu, ko shi zai mana takaitacce akan tarihin manzo Allah da irin gudumawan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar wa halitta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم masu sauraron mu da masu ganin mu a talabijin. Muna murna da Allah ya kawo mu lokacin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na April, domin zamanai guda biyu ne suke tafiya tare. Akwai zamani na wata, shine maulidi na Rabiul Awwal, shi na wata kenan. Akwai zamani na rana, shine January, maulidin da ake yi a cikin watan April kenan. Wannan na farko 12 ga wata, na biyu kuma 20 ga wata. To shine wanda muke gabatarwa yau na 20 ga wata din April din. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za a yi magana sa dole sai an yi maganan Allah Ubangiji. Shi Allah Ubangiji ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da farko, farkonsa ba shi da farko, ƙarshensa ba shi da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Yana nan, akwai zamanin da bai halicci komai ba, shi kadai a cikin mulkinsa da ikonsa. Amma shi ya san zai yi halittan, halittan tana nan a cikin iliminsa, amma bai fito da ita ba. Misalin wannan, kamar ka je ka tadda wani fili, ka ce za ka yi gida a wurin mai hawa kaza, ka zo ka samu architect, ka gaya masa, ka ce ina da fili na mai faɗi kaza, mai tsawo kaza, ina so in yi gini kaza a ciki. Sai kana lissafa masa abin da kake so kai a wurin shi architect din. To a lokacin da kake gaya masa ɗin nan, in ka gama magana ka, to fa shi ya gama ginin, ya gama a nasa a cikin hankalinsa. Saura ya fito da shi a takarda a zane, sauran ya miƙawa birkiloli su gina, kuma ginin ya tashi kamar yadda kai ka gaya masa din, kamar yadda shi ya fahimta din, kamar yadda shi ya ba birkiloli din. To haka lokacin da Allah bai halitta ba, tana nan a cikin saninsa, domin saninsa bai da farko, bai da ƙarshe, sifansa ne. To sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya halicci Adam, ya nufi dukkan zuriya irin masu jiki irin namu duka, ya cusa a cikinsa, ya fito da shi, ya yi masa mace Hawwa kenan daga haƙarƙarinsa na hagu, sannan ya je su aljanna. Daga baya ikonsa ya sa ya fito da su, kuma a lokacin duk muna tare da su, muna nan muna zuriyarsa a cikin shi Adamu din. Sannan ya kama duniya, sannan aka yi ta yin zamani, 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 zamanin annabi Adam, zamanin annabi Nuhu, zamanin annabi Hudu, zamanin Annabi Salihu, zamanin Annabi Ludu, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin annabi wani, har aka yi zo da ƙarshe aka yi zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine farkon annabawa, shine ƙarshen annabawa. Shi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nufa ya sauka a duniya a Makka. Da Allah ya san a Makka zai saukar da shi, sai ya girma Makkan, ya ce ya gina masa gida a Makka, a gina masa ɗaki, Ka'aba kenan. Shine Allah da kansa yake cewa wada hirbaitiya, ɗaki na ka tsarkake ɗaki na ɗafi na ɗaki na ruka sujudi. Sannan annabi zauna, bayan ya zo duniya ya zauna a shekara 53, sai Allah ya yi masa nufin ya ƙaura, ya bar Makka din, ya koma wani ƙauye, domin kar a ce darajojin da yake da su duka Makkan ce ta bashi. A annabi sai dai ya ba wani abu daraja, ba wani abu ya bashi daraja ba. Sai ya koma wani gari ana kiransa Yasriba. Daga nan da ya sauka Yasriba, Yasriba sai ya zama birnin Madina, birnin Ɗaiba, ya zama duk duniya yanzu ba wuri mai daraja kamar sa Madina ɗin. Makka dai ɗakin Allah yana nan a Makka.
Manzon Allah kuma yana nan a Madina. To inda annabi yake da inda ɗakin Allah yake, kai ma ka san inda annabi yake ya fi daraja. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Makka inda aka haife shi, ya zauna shekara 41 babu, sai aka aiko masa a cikin shekara na 40 ɗin a cikin watan azumi. Bayan wata 6 sai aka aiko masa da Alƙur'ani da manzancinsa cikakke gaba ɗaya, domin ana jiran Alƙur'ani ya sauka masa ne a cikin watan Ramadana, shahar Ramadana lazi unzila fihi alqur'anu. To ana jiran sai watan da aka haife shi ya zo, sannan a yi masa, a gaya masa aikan filla filla. Shine wata 6. Daga nan, daga watan Ramadana, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, watan da aka haife shi. Daga nan ne mala'ika ya zo masa da Alƙur'ani, ya ce masa iqra. Aka yi abin da aka yi din har aka yi saukar da Alƙur'ani. Aka saukar da Ƙur'ani kashi 2 a cikin kashi 3, kusan kashi 2 a cikin kashi 3 aka saukar da su a Makka. Da ya koma Madina kuma kusan kashi 1 da wani abu aka saukar da su a can. Ya shekara 13 yana isar da aika a Makka, ya koma Madina kuma shekara 10. In ka haɗa shekarun, wato in ka haɗa shekarun za ka je Ahmadu shekara 53 kenan. Na biyu kuma shekarunsa gaba ɗaya na 50 bi biyu ya 10, sai ya zama 50, 61 kenan. Na biyu ga Alhamza sai ya zama 63. Shekarun rayuwarsa kenan da ya a duniya shekara 63, bakwai bakwai sau 9, ko kuma 21 ɗaya sau 3. Sallallahu alaihi wasallama ya isar da aikan Allah, ya koya duniya addini, sai ya koma wajen Allah. Dama yana wurin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya karɓi Alƙur'ani ya kawo mana, ya shiryar da mu da sunnoninsa, sunnoninsa wanda suke shafan abin da ya faɗa da abin da ya aikata da abin da aka yi a gabansa ya sani bai hana ba. Shi na ke siyan taqrirat, al-aqwal wal af'al wat taqrirat. Ya bar duniya ya da shekara 63 sallallahu alaihi wasallama. Wannan daga baya kuma aka yi ta zamanai, aka yi ta zamanai. Za ka yi mamaki in aka ce maka Shehu Tijjani jikan annabi ne, amma a can Algeria a yammacin duniya aka haife shi. Da bayan annabi sallallahu alaihi wasallam an yi rigingimu na siyasa, bayan nan sahabbai waɗansu ra'ayinsu Sayyidina Ali, waɗansu ra'ayinsu Banu Umayyata. To aka yi jayayya har ta aka yi yaƙi. Yaƙin daga baya ya fitar da wani jikan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Ahmad dan Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi al-Kamil dan Hassan na biyu dan Hassan na farko dan Ali ibn Abi Talibin dan Fadima alaihi salam, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dalilin yasa aka haifi Shehu Tijjani Sharifi jikan annabi, amma aka haife shi a yammacin duniya. Tsakanin fitan Ahmadu daga Madina bayan an kashe babansa da haihuwan Shehu Tijjani shekara 1000 da shekara 5, shekara 1000 da shekara 5, domin ya fita hijira tana da shekara 45 ne. An haifi Shehu Tijjani hijira tana da shekara 1150. To shine zai zama wato bayan an haifi Shehu Tijjani shekara 1150 aka haife shi. Daga nan yi shekara 46 aka ba shi wannan ɗariƙa tamu da take haɗe da istighfari da zatin annabi da la ilaha illallah. Amma sai da aka yi shekara 4 sannan aka cika masa la ilaha illallah. Hijira ta kai lokacin shekara 1200 daidai. Daga nan ya ta ba da ɗariƙa nan tasa. Allah ya nufe shi da ya kai shekara 63, maimakon ya ƙaura ya koma lahira kamar yadda kakansa ya yi, shi da ya ƙaura shekara 63 ɗin ya koma Fas ne, domin ya zauna a Tilmisana shekara 17 duk da shekarun tafiyansa Makka. Ya zauna a Busango da Shallala shekara 20, sannan ya ƙaura ya koma Fas inda ya zauna shekara 17 inda ya bar duniya radiyallahu anhu.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu wani mazhar ne, wato wurin bayyana ne na hakikan Muhammadiyya, hakikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya zo da shi gaba ɗaya na ta wajen Shehu Tijjani, banda annabci. Annabci ne ba za a yi bayan annabi ba, ba za a yi shi ba bayan annabi annabci. Amma dukkan abubuwa na hakika Shehu Tijjani ya gada wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo mana ɗariƙar sa take tare da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. A zamaninsa yana ba da labari cewa wannan ɗariƙa tawa da ake shiga mutum ɗaya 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 ɗaya, wata za a riƙa shiga jama'a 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 a hannun wani namiji a ƙarshen zamani. Sai sahabban suka tambaye shi, ya kai ku sifanta mana mutumin, saboda in ya bayyana sai mu gane shi. Ya ce ko na sifanta shi, duk abin da na faɗa zai daɗa batar da shi ne. Amma dai zamanin da zai zo din zamani ne wani mawuyacin zamani, za a haife shi, za ku ga a zamaninsa ana karɓar ɗariƙa jama'a jama'a. To shi ne muƙaddamai da yawa suna zaton su ne wannan mutumin mai shigar da mutane da yawa din, kamar shi Umar Futi tun daga ƙasar Senegal ya biya ƙasar Sudan, ya je Makka, ya je Madina, a garin dawowa ma ya dawo ya biyo ta Najeriya, har inda ya zauna a Sokoto ya aure shi Shehu Umar Futi. Sai aka zaci ko shi ne sahibul faida din, sai aka ce ba shi ba ne. Sannan sai wani daga cikin manya shi ma ya bayyana, ya yi tsammanin shi ne. To ya zamani da Abdullahi mahaifin Shehu. To ya zo gidan Alhaji Abdullahi din daga Mauritania, sai ya ga Shehu, ya ce wannan ɗanka ne? Ya ce eh, ɗana ne. Ka kira shi ya zo ya min addu'a, shi ne sahibul faida. To da ya zo yi wa Shehu, ya zo yana ƙarami, ya yi masa addu'a. To daga nan aka so jin labarin shi Shehu Ibrahim shi ne sahibul faida. Haka dai har ya tabbata shi ne sahibul faida din.
Wani gudumawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga halitta?
Ai annabi kam sallallahu alaihi wasallam shine madadin dukkan halitta gaba ɗaya. Duk abin da halitta take da shi, tunda zatin Allah baya son wani abu ya raɓe shi. La tubqi wa la tazar. Zatin Allah mai zafi ne, mai jalala ne. In ba don annabi ba za a yi amfana da zatin Allah ba. To sai ya zama ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya zama shine rahama ga talikai. Da abin da Allah zai ba talikai sai ya biyo ta zatinsa sannan iso kan talikai din. Dukkan alherai, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mana alheri da ya aiko mana shi, ya zama rahama gare duk mu talikai gaba ɗaya. Har ma annabi ya tafi Jibrilu, ya ce Allah ya ce ni rahama ne ga talikai, kai kana daga cikin talikai, rahaman nan ta shafe kai, ta shafe ni, ta shafe ni. Na ji Allah yana kira na muda'in san mami saboda zuwanka, aka kira da waɗannan sunaye. To saboda haka alherai da annabi kawo wa duniya ba sa gidawa a yawa.
Ranar 20 ga watan Afrilu rana ne da kuka yi mana izini mu mutanen Kurgui mu riƙa yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene muhimmancin wannan rana?
Kamar yadda na faɗa da farko, tarihi iri biyu ne. Akwai tarihin da yake rataya da shekarun rana, akwai tarihin da yake rataya da shekarun dare. Na shekarun dare ɗin nan shine Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal ake yin wannan maulidi na tarihin shekarun dare, shekarun farin wata. Ranar 20 ga Afril shine daidai da yadda ake Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shekarun rana. Saboda haka aka ba da izini a mutanen Kurgui su yi maulidinsu na April a ranar 20 ga wata don su samu albarkan ɗaya tarihin na rana ɗin.
Ko shehi zai mana takaitaccen bayani game da irin shahara da kuma yadda Shehu Tijjani ya bambanta da sauran malaman zamaninsa?
Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato da Allah ya aiko annaba gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon su, shine ƙarshen su. Da ya zo bayyana ne ƙarshen annaba masu aika su 313 su annabawa. To 313 nan, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sai aka tattara su, wa bi hudahu muqtadi, aka mai da su igiya ɗaya. Da su 310, sai aka musu tukai igiya ɗaya saboda mai abun ya zo.
Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama addini yana igiya ɗaya duk gaba ɗaya 313. Har lokacin da ya bar duniya, babu annabi a bayansa, sai aka sake kullewa. Da aka sake kullewa aka sake. To an sake kullewa an sake, igiyoyin za su sake zama nawa? Sai su zama kamar na daɗin dai. Amma yanzu wannan igiyoyin sunansu na waliyai, abin mamakin su ana kiransa karama, ba irin na da ba. Saboda haka dukkan abin da ya fito daga Allah ya biyo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a annabce, daga nan ya biyo da Shehu Tijjani a karamance, daga nan kuma sai ya zo wajen Shehu Ibrahim a faida. Saboda alherin Allah ya gama ko'ina da ko'ina. Ma'anan faida, ruwa ya yi melle ya shiga inda baya zuwa da, shine ma'anan faida.
Shehu, wannan maulidi yawanci kowane lokaci za a yi akan haɗa shi da maulidin Shehu Ibrahim a kowace rana irin wannan ta yau. To, ko shi zai mana takaitaccen tarihin Shehu Ibrahim da irin gudunmawar da ya bayar wajen addinin Musulunci?
To, Shehu Ibrahim dai, kamar yadda Shehu Tijjani ya ba da labari, ɗariƙarsa ana shiga mutum ɗaya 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 ɗaya, amma wata rana za a zo a ta shiga jama'a jama'a a hannun wani namiji. Wani namijin shine Shehu Ibrahim Kaula ɗin, radiyallahu anhu. A zamanin sa ne aka yi ta shiga ɗariƙa, shiga jama'a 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 jama'a, daga nan har ƙasashen Afirka, har ƙasashen Afirka ta yamma, har ƙasashen Afirka ta arewa da Sahara, ta inda ɗariƙa ya ta hoto kenan, da ƙasar Afirka ta kudu da Sahara, da dukkan Afirka gaba ɗaya, har ma abin ya haye ya tafi Amerika, inda jikan Shehu Ibrahim Hassan Sise ya kai ɗariƙar ta fito, ta bayyana a Amerika guda biyu. Yanzu nan ka je Amerika za ka tadda almajiran Shehu Ibrahim suna yin musulunci da ɗariƙan Tijjaniya da faida kamar yadda ake a ko'ina. Saboda haka alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine asalin dukkan alheri. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani a waliyance, shine magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wajen karama. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim ta wajen faiza. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ko shehi zai mana bayanin gudunmawar Shehu ta fuskan tattalin arziki da kuma gina al'umma da dogaro da kai?
Na?
Gudunmawar da Shehu Ibrahim ya bayar wajen fuskan tattalin arziki da gina al'umma da dogaro da kai.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo duniya ya ba da gudunmawa mai yawa yadda hankali ba zai iya kamawa ba, domin sha'ani ne na Allah, yana wajen tattalin arzikin da ka faɗa, da gudunmawa, da haɗin kan jama'a, da haɗa kan musulmi, da shigar da kafirai cikin musulunci, da jawo hankalin kowa da kowa, musulmi su zama ƴan uwan juna kamar yadda Allah ya hore su, innamal mu'minuna ikhwa. Amma ba mu gane wannan ba sai da Shehu Ibrahim ya bayyana, ya haɗa mu ka zama ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ina da ko ina mu musulmi, saboda samun faida.
Akramakallah, akwai a cikin tarihin Najeriya, kusan Shehu akwai rawan da ya taka wajen samun zama lafiya a Najeriya, wanda ita ta dunƙula haɗin kan ƙasar nan ta zama ƙasa ɗaya. Ko ya aka yi al'amarin?
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, babban abin da ya yi a ƙasar nan, da ya zo ya fara sauka Kano, ita ce babbar masarauta a Najeriya, ya shigar da gidan a cikin ɗariƙar Tijjaniya, suka zama su ne ake tsoro a ƙasa, su ne ake girmamawa a ƙasa. To sai ya ba su ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya. To daga nan sai ɗariƙar Tijjaniyan nan sai ta bazu. Don Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya zo musu da littafi wanda ake kira Kashiful Ilbasi. Da ya zo zuwansa na farko, to sai ya rabar da wannan littafin wa malamai. Da suka karanta sai suka bi shi garinsa, suka je suka yi tarbiyya a wajensa, ya turo musu kuma Shehu Ladi ya zo ya yi musu tarbiyya waɗanda ba su je ba ɗin. To haka dai ana nan sai ya zama da munan ƙasar ba ma yin maulidi, amma Rabiul Awwal in watan ya yi, 12 ga wata, waɗansu mu suna kiran ranar sallan kaji, waɗansu suna kiran ranar ranar takutaha, waɗansu suna kiran ranar ranar gani. Wato amma ana yin taro A Borno saboda maulidi har ana hawan dawaki. Haka kuma ana hawan dawaki, ana yin maulidi a Gumel, haka ana yin maulidi a Daura, haka suna kiransa maulidin Gani. Ana yin maulidi a waɗansu wurare, amma mu Fodiyawa ba ma yin hawa domin su, amma muna yanka dabbobi. Ana kiran abin, Hausa Kano suna kiransa takutaha, takutaha, ina abin takutaha, sadaka. To da shi Ibrahim ya zo ya ce shi a ganinsa, tun da yake dukkan idodi na musulunci suna zuwa ne don godiyan alheri da Allah ya yi, shi babban alherin da Allah ya yi wa duniya babu kamar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaramar sallah, idin ƙaramar sallah, godiyan Allah ne da Allah ya ba da Alƙur'ani, kuma da ya ba da umarni a yi azumi a gode wa Allah, da rana a yi kama da Jibrilun da ya kawo Alƙur'ani, da daddare a yi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fassara Alƙur'ani. Saboda haka idin babbar sallah kuma jama'an musulmi duk gaba ɗaya ko ina da ko ina an kira juna, an je an gano garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ga garin da Annabi ya rayu shekaransa 63 ɗin nan, shine haji. To an gama wannan, to ya zama ranan murna, ranan sallah. To da samun Alƙur'anin da samun ibada har ta shekara guda din a yi wa juna barka, duk sun samu ne saboda samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a ganinsa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a mai da shi babban idi a cikin idodi. Shi kenan sai zan mukaddamai in sun je Kaula sun yi maulidi, in sun zo shekara in ta dawo za su koma ko ba za su koma ba, in ba su koma ba sai su sa almajiransu su yi maulidin a bayansu. To ana nan ana nan jama'a musulmi sai su ga wayannan me suke yi ne, ai su kuma takuta su kenan, ana kiran abun mauludi, ai takuta su kenan, sallan kajin su kenan. Abin sai ya soma yaɗuwa a makarantun Islamiyya na Najeriya. Sai abin ya soma yaɗuwa. Shehu Ibrahim ya zo lokacin da aka samu mulkin kai, 1960 kenan aka samu mulkin kai. Shehu Ibrahim ya zo, da ya zo sai ya sadu da Abubakar Tafawa Balewa, ya ce na zo ne in muku murna, Allah ya karɓe muku ƙasanku a hannun Nasara, ya mayar a hannunku. Yanzu kai ne jagoran Najeriya mafi ƙarfi, Prime Minister. Shi kuma Dr. Azikiwe shi ne mai binka a cikin iko, shi kuma shugaban ƙasa. Saboda haka ina da labarin Dr. Azikiwe yana zuwa coci ranar Lahadi. In ce ko kai ma kana zuwa Juma'a? Ce eh, ina zuwa. Ina da labarin Dr. Azikiwe yana ba da hutu ranar aihuwan annabinsa, Kirsimas kenan. Na ce kai ma kana ba da hutu ranar aihuwan annabinka maulidi? Ce a'a, amma ina so ka shaida daga yau na kafa maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin gwamnatin Najeriya. Kullum shekara gwamnati sai ta yi wannan maulidi. To daga nan maulidi ya kama kayan maulidi, kayan gwamnati zamanin Tafawa Balewa ɗin har gaba da gobe. Wato kullum maulidi ya zo ya zama babban idi na ƙasa baki ɗaya. Nan Shehu Ibrahim ya haɗa al'umma. Sannan sai yaƙi ya tasamma Najeriya da aka yi mulkin kai, aka kasa jituwa har abin ya zama yaƙi. Aka yi yaƙin basasa tsakanin kudu da arewa. Ana cikin wannan yaƙin ya yi zafi. Akwai wani hadimin Shehu Ibrahim, surukinsa, ana kiransa Ambassador Abdulmaliki. Sai ya ce, ya gaya wa Gowon, zan baka shawara, ka kira Shehu Ibrahim ya zo ya mana addu'a Najeriya, Allah ya sauwaƙe yaƙin nan, Allah ya yaye mana bala'in yaƙin nan. Shikenan sai aka kira, sai Gowon ya sa aka kira Shehu Ibrahim ya zo Najeriya, ya yi addu'a. Da ya yi addu'a ya koma gida, kwana 40 sai Ojukwu ya gudu ya bar ƙasa, yaƙi ya ƙare. Sai Gowon ya ce to shi kam sai ya je har gida ya yi wa Shehu Ibrahim godiya. Sannan Shehu Ibrahim yana gida, Gowon ya shirya da ministocinsa. A cikin ministocinsa ma akwai Shagari, lokacin yana ministan kuɗi. Suka je Kaula don su yi wa Shehu Ibrahim godiya, addu'ar da aka yi Allah ya watsa yaƙi ya ƙare, Allah ya sa yaƙi ya ƙare. Suka je suka yi masa godiya. Mu muka je tare da Shehu Ibrahim, Don mu taimaka masa zuwan bakinsa 'yan Najeriya. Sannan muka shiga mota za mu je mu tari Gawan. Shehu Ibrahim ya ce in gaya wa ambasadon Najeriya, tun da yake bai taɓa zuwa airport taron wani shugaban ƙasa ba, zai je tari shugaban ƙasar Najeriya don girmama Najeriya. Sai na gaya wa ambasadon Najeriya a lokacin, Bala Tafawa kenan, na gaya masa, muka je airport. Shehu Ibrahim yana mota, ya ɗauke ni kuma ya sa ni a gefensa na dama, duk gefensa na dama ne gaba ɗaya. Za mu tafi mu uku da direba, sai ya ga mukaddaminsa na Mauritaniya, Muhammadu Mushiri, sai ya kira shi, "Muhammad, Muhammad, kun mana Muhammad, ta zo, ka zo ka zauna gaban mota, ka zauna gaban mu." Sai Mushiri ya zo ya zauna gaban mota, muka zama a bayan mota, daga Shehu Ibrahim sai ni a gaban mota, kuma daga direba sai Malam Muhammadu Mushiri. Muka tafi airport taron Gawan, muka je aka tare shi, aka dawo. A garin dawowa sai masu ƙarfi suka shiga cikin motar. A gaba ɗin nan Mushiri da yake zaune ɗin nan, sai Maryam yar Shehu da wasu mutane suka zauna a wurin. Haka dai muka dawo. Wannan shine har gaba da gobe Gawan yana ganin girman Shehu Ibrahim da sha'aninsa duka, har ma da bakinsa yake ce mini, saboda girman Shehu Ibrahim na haifi ɗana na sa masa Ibrahim, in ji Gawan, shugaban ƙasa na da.
To, akramakallahu, kamar akwai wasu mutane da suke cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya suna cewa su almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim, amma suna yin ayyuka da suka saɓa wa shari'a, ana kiransu 'yan haƙiƙa. Ya waɗannan mutane suke da Tijjaniya?
To, su mutanen hakika muna jin labarin su ne, ba mu su ba mutanen mu bane. Domin ɗariƙar Tijjaniya sai sallolinka sun yi maka kyau, ayyukanka na musulunci sun maka kyau, ka ji daɗin su, ka ji daɗin sallarka, ka ji daɗin zakarka, ka ji daɗin azuminka, ka ji daɗin ibadunka, ka ce kai, inda wani abu ma a ƙara mini mana nafila, sai a baka ɗariƙar Tijjaniya ka ƙara don ci gaba. To in ka ci gaba a cikin yin ɗariƙar Tijjaniya nan, to in fa har ka kai karɓar askaru za ka yi tarbiyya, to ƙarin ci gaba ne har yanzu. Amma in dai ka yi tarbiyyan ya zama ka koma baya, kana halatta haramun, kana danne matan mutane, kana ce ba komai, ba komai, to fa ka faɗo ne kamar mutum ne ya hau sama ya faɗo ya zarce rijiya. Ka hau daga sama, daga can saman da ka faɗo, ba a ƙasa ka faɗi ba, rijiya ka zarce. Saboda haka wanda suke cikin ɗariƙar Tijjani a faɗansu, amma suna daddanne matan mutane, suna wasa da sallah, suna ce ai komi hijabi ne, yanzu babu hijabi, komi da komi ya zama daidai, ƙarya suke yi. A cikinsu ba mu taɓa jin labarin wani ya auri uwarsa ba, ba mu taɓa jin wani ya auri ƴarsa ba, ba mu taɓa jin wani ya auri matar ubansa ba. A tun da aka ce komi ɗaya ne, ai da komi ya zama ɗaya ɗin. Kuma ba sa tsare mota su kwanta a gabanta sai ko ta taka su ba komai, tun da komi ɗaya ne. Wani muƙaddami aka saukar da shi gidan wani alhaji, ashe alhajin irin waɗannan mutanen ne. Sai ya turo wai matarsa ta zo ta yi wa muƙaddamin hidima. Ta zo tana matsa masa gaba da daddare, "Kai, wane ne wannan?" Sai matar ta ce, "Ni ce." "Ke wace ce?" "A matar gidan ce." "Me kike nan?" "Alhaji ne ya turo ni zo maka hidima." "Kira wa alhajin." A kira mijin ya zo. "Kai ne ka turo wannan matar ta zo ta mun hidima?" "Eh, ni ne akramakallahu, ni ne akramakallahu." "Ai ba komai, ai ba komai." "To ba komai ko? Eh, to ka je gida ka ɗauko min wuta a kasko da yawa, ka zo a gabana ka sa min zakarin a cikin wutan mu gani, ba komai. Ai bai ɗauko wutan ya sa zakarin nasa ba. Kaga munafiki ko? Saboda haka su mutanen da suke cewa komi ba komai ɗin nan, suna daddanne matan mutane, suna wasa da sallah, suna yin abubuwa wanda shari'a ba ta yarda da su ba, ƙarya suke. Har musulunci ma ba su yarda da shi ba, balle ɗariƙar Tijjaniya. Ba ruwanmu da su, ba ruwanmu da su, ko ba ruwansu da mu inda suna wannan aikin, suna halatta haramun, daddanne matan mutane wai ba komai, suna rashin kulawa da, ba sa kulawa da sallah wai ba komai. To inda ya tabbata gare su haka, to ai ba ruwansu da musulunci ma, domin ba ɗariƙar Tijjaniya ta kawo, ba ɗariƙar Tijjaniya ta haramta zina ba. A'a, shari'ar musulunci ta haramta zina, ta haramta wasa da sallah. Ai kaga da musulunci suke kokuwa kenan. Musulunci gaba ɗaya ya ƙwace musu, balle fa ɗariƙar Tijjaniya da take cikin musulunci.
Akramakallahu, a wannan lokaci da muke ciki, Allah ya jarrabi duniya gaba ɗaya da wata irin annoba ta cutar corona. Yaya matsayin musulunci yake game da irin wannan annoba?
Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, ya ce ma saba kuma musibar bima kasabat aydikum ya ku an kasir. Duk musibar da ta same ku a duniya, ku ne kuka kakkabo abunku da tsokana, kuka yi wa Allah laifi, Allah ya sako muku bala'in ba don ma yana ragewa ba. To wannan bala'in duka ya zo ne saboda tsokanan Allah da aka yi. A zamanin yanzu waɗansu mutane akwai su sun ce Allah ma ba su da shi, kamar ra'ayin wasu mutanen China da ra'ayin wasu mutanen Rasha, wai Allah ma gaba ɗaya ba su da shi. Wani suka ce akwai Allah amma har guda uku ne, amma su abin da suka dama suke yi, ba abin da Allah ukun suka ce ba. To waɗannan su ne marinjaya a cikin duniya yanzu, ne masu mulki daga Rasha da China wanda suka ce ba su da Allah, da Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da sauran masu cewa Allah su har guda uku ne. To duk waɗannan su suka taru suke leading, suke jagoran duniya. Abin da suka ce ba kyau duka ba kyau, abin da suka ce mai kyau shine mai kyau. To duk sun taru sun ce musulunci ba shi da kyau. Saboda haka har suna suka aka samu wani yaro daga cikin masarautar Saudiya, ya rayu a Amerika, ya dawo ya ce shi sai ya mai da ƙasar Saudiya ta zama kamar Amerika. Ƙasar Saudiya kuwa babu irin ta a duniya. Wurin ne ba Allah ya aiko a yi masa gida, wurin ne ba annabi ya yanko wani abu na aljanna ya sa a masallacinsa, ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. Wurin da aka yanko Allah da kansa ya kama gida a wurin, da wurin da Allah annabi ya yanko wani abu na aljanna ya ajiye a wurin, yana kama da wata ƙasa? Ba ya kama. Wuri ne mai tsarki. To amma shi wannan yaro ya sa a yi gidajen rawa da gidajen batsa, gidajen neman mata, gidajen shan giya, gidajen caca, wai don ƙasar Makka ta kama da ƙasar Amerika. To duk wannan tsokana ce aka yi wa Allah, ya za Allah kuma ya kawo wannan ciwo da ake kiransa makorona ke ne ko yan corona. To shine Allah ya saka mutane da wannan saboda rashin yarda da ikon Allah, rashin yarda da gaskiyan annabi, rashin yarda da gaskiyan musulunci, rashin yarda da gaskiyan alkur'ani, rashin yarda da gaskiyan Allah. Domin Allah yana kiran kansa alhaƙo, ha da ha ƙaramin nan da ƙauna kai ɗin nan, to hayyu ne da ƙayyumu aka ɗauka aka haɗa suka zama suna ɗaya, haƙo. To haƙƙun nan sai Allah ya ba kansa wannan sunan, zalika bi anna Allah huwal haqqu. Sannan ya ɗauki wannan suna miƙa annabin da ya aiko, wa amanu bi nuzila ala Muhammadu huwal haqqu. Daga nan sai ya ba Qur'anin da ya aiko annabin da shi, alhaqqu min rabbika. Daga nan sai ya ba musulunci da annabi ya zo da shi, wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi. To wannan haƙƙun nan guda huɗu wanda Allah ne da ɗaya, daga shi sai annabi, daga annabi sai alqur'ani, daga alqur'ani sai musulunci. To duk wanda ya karyata musulunci ya karyata Allah gaba ɗaya, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Saboda haka Allah ya aiko da wannan bala'i. Saboda haka ma bala'i fi yawa a wajen su masu cewa ba su da Allah da wanda suka suna da Allah har guda uku. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah kiyaye mana addinin mu. To ga shekara 40 dai muna zuwa Kaduna tafsiri, ana sawa a rediyo da talabijin, amma bana ba mu da ikon tafiya saboda wannan hukunci na corona din. Amma abin da aka daidaita, za a zo nan a ɗauki karatun na rediyo da talabijin, za su ba mutanen su sa mana a inda ke sawa kullum.
Akramakallah, me ya kamata musulmi su yi a lokacin irin wannan annoba?
Ba abin da ya kamata musulmi su yi sai tuba, su kankantar da kai ga Allah, su tuba, su ce Allah kar ka kama mu da laifin waɗanda suke da wauta a cikin mu. La tu'akhidhna bima fa'ala sufaha minna. Allah mun tuba, kar ka kama mu da laifin wanda suke wawayen cikin mu, wanda suka ce musulunci ba gaskiya ba ne, Qur'ani ba gaskiya ba ne, addinin Annabi Muhammadu ba gaskiya ba ne, shi Allah ma waɗansu ce ba gaskiya ba ne. To Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mana, ka yaye mana wannan bala'o'i.
Amma akwai shawarwari da likitoci suke bayarwa na kiwon lafiya kamar wanke hannu. Shin wannan yana da alaƙa da addini?
To likitoci, dukkan shawarwari da likitoci suka bayar na kiwon lafiya sai a bi musu, domin Allah ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna, wanda suka sani da wanda ba sani ba sa yi daidai, ai wanda suka sani sun fi wanda ba sani ba. To wannan harkoki na kiwon lafiya Su likitoci sun karanta, sun fi mu saninsa, saboda haka sai mu bi musu abin da suka nuna mana na wanke hannu ko shafa hannu wani magani da nisantan juna da rashin hada jama'a da yawa. Sai mu bi musu wannan shawarwari nasu. Amma ana so dai kam kowane masallacin juma'a kar a rasa mutum 12 akalla masu yin sallar juma'a masallacin. Kar a rasa mutum 12 su yi juma'a su a masallacin, kar a hana juma'a gaba ɗaya.
To al'umma akan samu matsi na rashin abinci, ganin wasu sai sun fita suke neman abin da za su ci. To ya ku malamai kuke ganin wannan dokoki da gwamnatoci ke kafawa tsakanin jihohi?
Shi a ka'ida kowane mutum ne za ka hana shi neman abincinsa, to sai ka ba shi abincin kamun ka hana shi. Wato haɗa mutane fita ba ba su abinci ba, waɗansu sun fita suke samun abinci na yau da kullum. To in an matse su an hana su fita, kaga an sa su ciwo wanda ya fi corona muni. Saboda haka a saba musu abin da za su ci kamun a tsare su a hana su fita.
Kaman akramakallah, mecece ɗariƙa kuma ya ya kamata mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya?
Abin da ake kiransa ɗariƙa, lizimtan istighfari wanda Allah ya ce annabi mai kansa ma ya yi. Annabi ba ya da zunubi, bai taɓa yi ba, ba zai iya yi ba. Amma istighfari maganin zunubi ne. Allah ya ce annabi ya yi, wastaghfiru innahu kana tawwaban. Ka nemi gafaran Allah, Allah mai karɓan tuba ne. Alhali annabi baya yin laifi balle a yi masa gafaran laifinsa. Ana yin haka ne don ya tabbatar da shugabancinsa, domin Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Allah yana son masu tuba, shugaban masu tuba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne an abin da ake so musu yi lizimci istighfari da lissafi da lokaci, salatin annabi da lissafi da lokaci, ya karɓa hannun wanda yake da izini tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa Shehu Tijjani har zuwa muqaddami.
Akramakallah, jihar Plateau kamar inda Kungui ɗin take, jiha ce da take da mutane daban-daban da musulmi da Kirista. Ya ku malamai kuke gani ya kamata musulmi da Kirista su zauna a matsayinsu na 'yan Najeriya lafiya?
Ai tsakanin musulmi da Kirista ba wai a Filato kaɗai ba, a kowane wuri ma a zauna lafiya ne. Domin mu tsakanin mu musulmi da Kirista sun yi mana abin da ba za mu mance ba. Lokacin da kafuran Makka arna suka damu annabi da sahabbansa, annabi ya tada wasu sahabbansa ya kai su ya kai su nan, ya kawo su nan Afirka, a Habasha ya ajiye su, sannan suka sake komawa, suka sake dawowa da yawa. Da su 10 ne da farko, daga suka zo dawowa suka ji labarin an zauna lafiya, suka je Makka suka tarar zaman lafiyan bai yiwu ba. Suka zo dawowa sai da suka zama mutum 80 da wani abu. A lokacin sai na Umaru ya musulunta kenan. Da suka dawo ba su sake fita ba daga Habasha sai lokacin da annabi ya ƙaura ya koma Madina, suka bi shi daga Habashan, suka bi shi suka koma Madina. Har ma ran da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Ja'faru, shi kaninsa dan babbansa, ya ce kai yau kan na yi murna, da wanne zan ji ne, bi fati Khaybar aw bi qudumi Ja'far? Wato ga Fathu Makka, ga Fatu Khaybar ya samu, ga Ja'far ya zo daga Habasha, da wanne zan ji ne abubuwa masu daɗi guda biyu duka same ni. To daga nan sai suka koma, bayan an koma Madina suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akramakallah, wani shawara ce zai ba wa mutane yadda za su zauna lafiya? Don a baya kun yi ta taro kuna jan hankalin mutane yadda za a zauna lafiya.
Shine nake cewa tsakanin musulmi da Kirista ba faɗa. Alherin da Kirista suka yi mana ba za mu mance ba. Sun kiyaye mana mutanenmu lokacin da arna suka damu mutanen a Makka, annabi ya kai su wajen Kiristoci a Habasha, sun zauna lafiya har annabi ya koma Madina, suka bi shi suka koma suka zauna lafiya. Saboda haka addinin Kirista addinin tausayi ne, addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Mai addinin zaman lafiya da mai addinin tausayi ai ba faɗa tsakaninsu. Mai addinin zaman lafiya zai zauna da kowa ma lafiya balle mai tausayi. Mai addinin tausayi zai zauna lafiya da kowa balle mai addinin zaman lafiya. Saboda haka muke jawo hankali, in kaga minista, in kaga Kirista yana faɗa da musulmi, to ɗayansu bai gane addininsa ba. Amma duk in sun gane addininsu ba faɗa tsakaninsu.
Akramakallah, a ƙarshe wani shawara ce zai ba wa al'ummar musulmi musamman 'yan Tijjaniya game da hakkin da yake kansu?
Haƙƙin da ke kanmu Allah ya riga ya gaya mana Qur'ani. Haƙƙin mu, abin da yake kanmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yuqir kabirana wa lam yarham saghirana wa lam yara li alimina haqqahu falaysa minna." Duk mutumin da bai ba babban mu daraja ba, mu musulmi, bai ji tausayin ƙarami ba, mu musulmi, bai bai wa malaman mu haƙƙinsu da Allah ya ba su na gadon annabawa ba, to ba namu ba ne. Ba namu ba ne, ba wai an kore daga musulunci ba, an kore shi ne daga sahun gaba. Shi ba inda annabi ke zama da sahabbai a gaba yake zama ba, a sai da sa shi a wurin suke kujeru na baya, amma ba kujera wajen first class ba.
Akramakallahu, mun gode. Jama'a masu kallo da sauraron mu, da haka wani lokacin da kuka yi kuna sauraron babban malamin nan ne, Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wanda yake gabatar mana da wannan shiri a madadin maulidin da 'yan uwa suka saba yi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Kurgui da ke cikin jihar Plateau. Kuma wannan babban gidan talabijin na duniya na Alfaida shine zai nuna wannan maulidi kai tsaye domin 'yan uwa su gani, saboda wannan annoba ta cutar corona ya addabe mu. A ƙarshe za mu roƙi Shehu ya rufe mana wannan shiri da addu'a domin Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ya yi mana wannan bala'i. Allah ya yi bala'in corona. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana jama'ar mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda suka nemi wannan taro a yi shi shine mutanen Kurgui da suka nemi wannan ya taro, Allah saka musu da alheri. Hakika annabi ya ce a isar da aikansa. Hakika sun yi taimako an isar da aikan annabi zuwa kunnuwan mutanen da suke son su ji labarin annabi. An ji maganar annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji, an ji maganar Shehu Tijjani sun ji, an ji maganar Shehu Ibrahim sun ji, an ji maganar corona, an ji maganar halin zama da juna lafiya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi mana bala'o'i, Allah ya yi mana bala'o'i, Allah sa mu zauna lafiya. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله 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 الله، لا إله إلا الله. السماوات بيمينه مطويات من غير مينه، لا نصير ولا معين، الشخوص والأظلة. الله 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 الله، لا إله إلا الله. الشميع.